Su ga labaran yadda suke. Hukumar inshorar bankuna ta Najeriya ta fara biyan waɗanda ke ajiya a ƙananan bankuna 46 da babban bankin ƙasar ya soke lasisinsu saboda 'yan wasu matsaloli da suka ci karo da su. Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, masanin tattalin arziki ne na ƙasa da ƙasa a Abuja, Najeriya, ya yi ƙarin haske dangane da wannan mataki.
Wannan biyan kuɗi da ake yi na masu ajiya wanda babban bankin Najeriya ta rihe a bankuna na ƙananan bankuna, wato microfinance bank, huruminta ne, saboda ai in ka ji sunan nata, ita an yi ta ne saboda kare masu ajiya a banki da manyan bankuna da ƙananan bankuna, amma tana da ƙayyadewa. Kamar misali, a manyan bankuna tana kare mai ajiya har kuɗi ya kai naira miliyan 5. Haka kuma irin ƙananan bankuna su kuma a nata dokokin aikinta su ma tana iya kare ajiyan masu ajiya wanda yake daga miliyan 2 kai ya haura miliyan 2. To kaga wannan huruminta ne ta biya wannan idan aka rufe, saboda tana sa bankuna ana janye kamar wasu kuɗaɗe na ajiya, saboda ko da irin wayannan bankuna za su samu na kasu. To gaskiya wannan biyan da ta fara ko kuma take yi, wannan huruminta ne, saboda haka ba wani abin mamaki bane ko kuma wani abu da ta yi na kamar misali don taimaka musu, saboda yana cikin huruminta na dokan da ya kafa ta. Saboda haka wannan abu da take yi yayi daidai, kuma sun kyauta da yake sun yi hubbasa, sun tashi suna gudanar da aikinsu kamar yadda ya kamata.
Dr. Dauda Muhammad Kwantagora, masanin tattalin arziki a Najeriya. To, 'yan bindiga su yi awon gaba da mutane 46 daga wasu yankunan ƙananan hukumar Maru ta jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda mahukunta da na kusa da lamarin suka bayyana. Maharan sun jera kwanaki da dama suna kai farmaki a garin Mayanki da kewaye bayan da wani kasurgumin ɗan bindiga mai sunan Kacalla Sa'idu ya sha alwashin hana su zaman lafiya biyo bayan kisan wani yaron sa da aka yi a makwabtansu. To, shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa shugaba Bola Tinubu na Najeriya kan ƙoƙarinsa wajen yaƙi da ta'addanci da matsalolin tsaro da ke shafar mabiya addinin Kirista, inda ya sha alwashin ci gaba da taimakawa ƙasar ta fuskar tsaro. Kalmar na Trump na ƙunshi a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan wata 6 ga watan Yuli, amma kuma sai a jiya Laraba fadar shugaban ƙasar ta bayyana ta a cikin wata sanarwa da mashawarcin Tinubu kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya wallafa. Hukumomin jamhuriyar Benin da na Najeriya sun ƙarfafa matakansu na yaƙi da ayyukan fasakori a kan iyakokinsu. A farkon wannan makon ne suka gudanar da wani taron ƙaddamar da operation ƙarƙashin inuwar hukumar kwastam ta duniya. Abdullahi Isa haɗa mana wannan rahoto.
Hukumomin kwastam na ƙasashen Benin da Najeriya ƙarƙashin inuwar ƙungiyar tarayyar Turai sun cimma yarjejeniya ta hanyar ƙarfafa matakansu na yaƙi da masu fasa kwabri, inda suka sabunta hanyoyinsu na sa ido da kuma kulawa da kan iyakokinsu. Yayin wani taro da ya gudana akan iyakokin ƙasashen biyu, shugabannin rundunonin kwastam na Benin ƙarƙashin shugabancin Laftana Kanal Raufu Abdu da na Najeriya Controller Abdullahi Kela su ƙaddamar da wannan tsari da suka yi wa suna Operation Geocontrol. Rundunar za ta yi aiki da kayayyakin zamani da suka hada da jiragen sama marasa matuƙa, jirage masu saukar ungulu da tarin kayayyaki na hangen nesa. Laftana Kanal Gildas Sahilin, wanda ke da nauyin horar da ma'aikatan ƙasashen biyu, ya bayyana alfanun samar da wannan runduna ta Operation Geocontrol.
Wannan tsari da muka yi wa suna Operation Geocontrol, mun samar da shi ne a wani yanki da muka tantance tare da haɗin gwiwar masana kan yankin mai nisan kilomita 20 daga cikin kilomita 120 da muke da su tsakanin iyakokinmu, watan Najeriya da Benin, tsakanin Krake zuwa Pobe.
Yanayin da ke daɗa tabbatar da ingancin wannan tsaro, a cewar shugaban rundunar kwastam ta jamhuriyar Benin, Kanal Raufu Abdu.
Aujourd'hui, nous avons la chance d'avoir
A yau muna da sa'ar samun waɗannan kayayyakin zamani baya ga waɗanda muke da su a baya, musamman jirage marasa matuƙa da masu saukar angulu. Baya ga haka, muna da kyakkyawar hulɗa a tsakaninmu, hulɗa mai ƙarfi.
Tabakin shugaban rundunar kwastam shiyar Seme, Controller Abdullahi Kela, samar da wannan haɗin gwiwa da aka yi wa suna Operation Geocontrol shiri ne da zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashen biyu.
To, Ghana da Burkina Faso sun janye haramcin shigar da kwai da tumatir ta gwangwani a ƙasashensu don ƙarfafa hulɗar da ke tsakaninsu. Matakin ya biyo bayan wata ganawa da ministocin kasuwancin ƙasashen biyu suka yi da zummar haɓaka hulɗar kasuwanci a tsakaninsu.
Ƙasashen biyu sun haramta wa junansu shigar da kwai da tumatirin gwangwani sakamakon shakkun da suke da shi na ingancin waɗannan kayayyakin. Jam'iyyar RDPC mai mulki a Kamaru ta mayar da martani dangane da cece kucin da ya ɓarke game da daɗewar shugaba Paul Biya a waje da kuma kira da 'yan adawa ke yi da ayyana kujerarsa babu kowa. Jacques Fame Ndongo, ministan ilimi kuma kakakin jam'iyyar, ya ce babu wani tanadi na kundin tsarin mulkin da ya ƙayyade wa shugaban ƙasa lokacin da zai yi a ƙetare muddin yana gudanar da ayyukansa. Alhaji Ahmadu Inusa Jigo a jam'iyyar ta ƙasa ya jaddada ikirarinsu.
Biya ko da yana waje yana aiki, akwai takardu da yake sayi muna gani a cikin lamarin ƙasan Kamaru. Kuma yau shugaban fatin shi Jean Kwete ya yi taro, taron da aka yi nan saboda bai zai iya wani taro ba shaida ainihin an gancin shi shugaban ƙasa Paul Biya. Ya ba su wannan izinin ya yi taro, cewa taron nan saboda a daɗa ƙoƙari akan maganar fatin shi RDPC, a tafiyar da RDPC yadda ya kamata a haboda saboda zaɓen da zai yi nan da lokaci kaɗan.
Su 'yan adawa suna cewa tanade-tanaden kundin tsarin mulki ya bai kamata a ce shugaban ƙasa ya wuce kwanaki 30 a waje ba. Yanzu gashi ana maganan yana kwanaki kusan 45 a waje.
Abin da 'yan adawa kam ko da yana ƙasan ne, na ce muku ko da yana ƙasan ne ai akwai abubuwan da za su faɗa. Ni abin da zan iya cewa yau shugaban ƙasa ko da yana waje na aiki a ƙasa, abin da ake so a cikin ƙasa kenan.
Alhaji Ahmadu Inusa kenan jigo a jam'iyyar ADPC a Kamaru. To jami'an tsaro a Liberia sun sanar da kama hodar Iblis da aka bayyana cewa shine kame mafi girma da aka taɓa yi a cikin tarihin wannan ƙasar. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa muna wannan rahoto.
Babban sifetan 'yan sandan ƙasan Gregory Coleman ya ce binciken da suka gudanar bayan gano kunshin wasu abubuwa da ake zargin cewa miyagun ƙwayoyi ne a wani gida da ke unguwar Dawson kusa da birnin Monrovia fadar gwamnatin ƙasar ne tabbatar da cewa hodar Iblis ce da kimarta ta kai dalar Amurka miliyan 370. An cafke mutane da dama da ake zargin cewa suna da hannu a fataucin wannan ƙwayar, inda ake ci gaba da faɗaɗa bincike dangane da lamarin da ya matuƙar tayar da hankula lura da adadin wannan hodar. A ƙarin bayanin da ya yi wa manema labarai, sifetan 'yan sandan ya ce bayan samun bayanai dangane da wani gungun fataken miyagun ƙwayoyi da ke damuwar manufa a cikin ƙasar ne suka kaddamar da bincike, inda daga bisani suka yi nasarar gano hodar da kuma wasu mutane da ake zargi da hannu a safarar. Alƙalima na nuni da cewa tsakanin shekarar 2018 zuwa 2023 an samu ƙaruwar fataucin miyagun ƙwayoyi a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka, yayin da bayanai ke cewa daga cikin mutanen da aka kama a wannan karo har da waɗanda ke ɗauke da fasfo na ƙasar Spain da kuma na Colombia.
Lauyoyi a ƙasar Kenya sun ƙaurace ma kotuna don nuna fushinsu kan jikirin da ake wajen hukunta mutanen da aka samu da laifin cin hanci da rashawa. Lauyoyin sun zargin ana shafe fiye da shekara 2 kan kowace shari'a, laifin da kai tsaye suka ɗora shi kan shugabannin kotunan. To mayaƙan Huti na Yaman sun ɗauki alhakin hari kan wasu jiragen ruwa biyu a Bahar Ahmar. Hukumar kula da tashar ruwan Birtaniya ta sanar a ranar Laraba cewa wani jirgin dakon mai ya taɓu bayan an harba masa wasu abubuwa a gaɓar ruwan Saudi Arabia. Tun da fari mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran sun fitar da sakamakon gargaɗi ga jiragen ruwa bayan sun sanar da datse hanyar da jiragen Saudiya ke bi a mashigin Babul Mandeb. To Firaministan Indiya Narendra Modi ya sha alwashin hukunta jami'an da ke da hannu a coge da magudin jarabawa shiga makarantar koyon aikin likita da shi ne silar mummunar tarzoma da ta barki a titunan birnin New Delhi. A ranar Litinin da ta gabata jami'an 'yan sandan ƙasar suka murƙushe masu zanga-zangar da suka mamaye ginin majalisar dokokin ƙasar, inda suka nemi ministan ilimin ƙasar da ya yi murabus. Wasanni, Rukayya Abba Kabara ta sake shigowa.
To madalla, an gaishe ka Umar Sani, barkamu da hatsi. To bari mu dan karkata kaɗan daga abin da ya shafi wasannin ƙwallon ƙafa mu duba batun da ya shafi dambe, inda fitaccen zakaran damben ajin masu nauyi na duniya Anthony Joshua ya bayyana cewa har yanzu bai shirya amincewa zuciyarsa cewa manyan aminansa guda biyu sun mutu ba. Daidai lokacin da yake shirin fafatawa da damben, wato a damben farko tun bayan aukuwar wancan hatsari da ya yi ajalin aminan
Tsakanin Lagos da Ibadan ko?
Eh, ƙwarai da gaske. To abokansa da suka haɗar da Sina Gami, wanda shine ƙwararren mai kula da lafiyar Joshua, da kuma Latif Ayodele, wanda aka fi sani da Lats, abokan wato abokinsa ne na kut da kut kuma mai horas da shi a fannin motsa jiki. Sun mutu ne yayin wani hatsarin mota da ya ritsa da su a Najeriya kamar yadda ka faɗa. Anthony mai shekaru 36 zai koma fagen dambe a ranar Asabar mai zuwa, inda zai kara da ɗan damben ajin masu nauyi wato Christian Prenga. Wannan ne karinsa na farko tun bayan wancan hatsari da ya gigita shi, bayan da a fafatawarsa ta ƙarshe nasarar doke fitaccen mai shirya wato bidiyon YouTube kenan da ya koma dambe Jake Paul kwanaki 10 kacal kafin aukuwar hatsarin. Joshua ya ce a duk lokacin da ya tuna cewa abokansa biyu sun rasu, zuciyarsa tana cika da raɗaɗi da kuma rauni da yake ji tamkar ma ba zai iya sake aikata komai a duniya ba. Amma dai ya ce abu ne mai matuƙar wahala duk lokacin da ya tuna da su. Zuciyarsa tana zafi, ko da yake ya ce zai yi iyayensa ya ga cewa ya wato yi abin da ko da ba sa duniya za su yi alfahari da shi, kuma iyalai da 'yan uwansa za su yi alfahari da shi, amma ba don zuciyarsa tana so ba. To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da ke Amurka ta sanar da ɗaukar ɗan wasa Casemiro mai shekaru 34 bayan da ya rabu da Manchester United a ƙarshen kakar wasanni da ta gabata. Ƙungiyar ta ce ɗan wasan ya sanya hannu kan kwantaragin da zai ci gaba har zuwa ƙarshen kakar shekarar 2027 tare da zaɓin tsawaita shi zuwa watan Yunin 2029. Sai dai bayan sanar da ɗaukar ɗan wasan, hukumar kula da harkokin wasanni ta Amurka ta ce ta buɗe bincike kan zargin cewa ƙungiyar ta Inter Miami ta karya dokokin cinikayyar sayan 'yan wasa wajen ɗaukar shi wannan ɗan wasa ɗan asalin Brazil kenan. Hukumar ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce tana tattara dukkanin bayanan da suka dace, kuma ba za ta ƙara yin wani bayani bayan wannan ba har sai ta kammala shi wancan bincike. Hukumar da ake yi wa laƙabi da MLS ta kuma bayyana cewa duk da Inter Miami da kuma LA Galaxy, wata ƙungiyar ta daban, sun cimma yarjejeniya kan haƙƙin farko na ɗaukar Casemiro, ba za a bayyana cikakken bayanin yarjejeniyar ba sai bayan kammala bincike. Wato bisa dokokin Amurka na wasanni, idan ƙungiyoyi guda biyu suna son ɗan wasa, wadda ta fara tuntuɓarsa ba kuma wata ba ta da ikon ta ci gaba da tuntuɓarsa har sai wannan ta kammala ko ta ɗauke shi ko kuma ta sanar da janyewa.
To wani labari da ɗuɗumin na cewa wato zakaran ƙwallon ƙafar Brazil Vinicius ya canza kamanninsa, an masa tiyata fuska ya canza kamanninsa.
Kwarai da gaske, wasu ma suna cewa wayarsa ta kasa gane fuskarsa.
To sannu da ƙoƙari.